Game da katoɓarar da Nafisa Abdullahi ta yi kan batun aure, inda ta soki batun aure da cewa aure ba wani abu ba ne a ciki in banda bautar da mata da ake. Batun na ci gaba da ɗaukar hankali, har malamai ma sun fara tsokaci a kai.
Wai mace ɗan 'yar musulma ta zo tana cewa ita bata ma ga amfanin aure ba, bata ga amfanin aure ba in ban da bautar da mace. To waye bautar da ita? In bautar wanne, waye bautar da ita? In bautar namiji ne, haka ta ce ko? To ku zo mu je gidan annabin Allah mu ji me za ta ce a gidan. Mu tafi gidan annabin Allah da ita, Nana Fatima. Nana Fatima radiyallahu anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Nana Fatima da kuke gani tsoka ne daga jikina. Ya sirruha ma ya sirru ne. Duk wanda ya faranta ran Nana Fatima ne ya faranta ma. Duk wanda ya bakanta ranta, raina ya bakanta. Ku sani, a shimfiɗan mutuwarsa sallallahu alaihi wasallam, da ta ga halin da yake ciki, hankalinta ya tashi, bai iya magana, ya mata ishara ta zo, muryar shi ma bai iya ɗaga saboda tsananin jinya. Ya faɗa mata magana a kunne, sai aka ga ta fashe da kuka. Da ta koma ya ga hankalinta ya tashi, kukan yayi yawa, ya ƙara isara ta zo, ya ƙara faɗa mata magana, aka ga ta fara murna tana dariya. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce da ita, dan Allah me ya ce miki? Ta ce la, sirrinsa ba zai fita a baki na ba. Bayan ya rasu, Nana Aisha ta dawo ta ce, dan Allah me ya ce miki? Kar ya zamto na alkhairi ne su ce mana. Ta ce al'ana fa na'am, yanzu na iya gaya muku cewa farko da ya sa ni kuka, cewa ya ciwon nan ba na tashi ba. Na biyu, ce min yayi ni ne na farko da zan biyo shi gidan aljanna, da nassin hadisi yar aljanna ce. Ta zo wata rana, Sayyidina Ali mutum ne mai jama'a, mai son taimakon jama'a, ana girki a gidansa yana ciyarwa, aiki ya mata yawa. Dokin da Sayyidina Ali yake hawa ya je yaki, ita take masa ciyawa ta bashi abinci. Dokin da yake hawa ita take bashi abinci. Ta ce mishi, kai min izini in je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji kamar an ce akwai bayi a gidan nan, in samu ko yarinya ne mai taya ni aiki. Sai na Ali ya tausaya mata, ya ce ki je. Da ta je taras, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, ya fita, abubuwa sun masa yawa. Sai ta gaya mana na Aisha radiyallahu anha cewa dan Allah akwai yarinya gidan nan baiwa, a taimaka min da ita, girki yayi yawa, da na sauke tukunya da anjima na daura, ba hutu. Da Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, ta ce ga saƙon na Fatima, ko za a duba mata, ko za a duba mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mana na Aisha komai ba, sai tashi ya wuce gidan. Sayyidina Aliyu kaninsa ne, ita kuma diyarsa ce. Afwan, haka ne, haka ne. Ya tafi gidan, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafansa mai albarka sai da ya taka shimfiɗan mu, sai da na ji sanyin kafansa a kirjina. Yana zuwa ya ce, ke ce kika ce a baki baiwa da kaza da kaza da kaza? Ta ce ƙwarai, ga dalilin, gashi gashi gashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa na zo in samu sararawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai baiwar ba babu ba. Ya ce ya kena na Fatima, in kin zo bacci ki ce subhanallah sau 33, alhamdulillah sau 33, Allahu akbar sau 34, ba 100 kenan ba? Ya ce ya fi bai wanda zan baki. Wallahi haka annabi ya koma bai bata baiwan ba. Wannan abin da kike ce mabauta, ke da baki san darajar Allah da manzansa ba, to ga diyar annabi tana yi. Shin ubanki ya kai annabi ne kaman ubanta? Mijinta ya kai Sayyidina Aliyu ne? Ke da ma baki da mijin, sai mummunan zato a kanki da bakar shaida, da bakar shaida. Yau da zaki mutu ba wani mutumin kirkin da zai kyautata miki zato. In aka bi tarihin abin da kika yada a kafan sadarwa, wallahi sai dai a shiru ko a ce Allah jikan musulmi, iyaka abin da za a yi kenan. Amma ba mai son gyara a duniyan nan, mutumin kirki, bawan Allah, mai ma Allah sujada, mai son abauta ma Allah, da zai kalli history rayuwanki yayi sha'awar rayuwanki ko ya miki fata alkhairi, sai dan ƙaunar rahama ga musulmi. Amma wallahi ba wanda zai kyautata miki zato, kin lalata rayuwarki. Kuma duk matan da suke irin wannan su sani da Allah suke faɗa. Kuma ko da kuke jin su kuke ganin su, wallahi kuka ɗauki wahayin su kun halaka kanku.
Wallahi tallahi kuka ɗauki irin wannan zigan, wallahi kun cuci kanku. Kun cuci kanku, gaya muku gaskiya. Waɗannan matan ku fita harkansu, ba irin matan da Allah da manzansa suke alfahari da su ba ne, ba irin su ba ne, ba irin ku ba ne, ba hanyar ku ɗaya ba.
Ita ma wannan baiwar Allah ta ba ta amsa cikin ilimi a kuma natse.
Babu ƙalubale a ciki, ko kuma yawon zub da ruwan da hawa jirgi ki je wannan ƙasar ki fada wannan ƙasar, da yawon bin location da yawon bin hotel hotel din, shi ba shi da wani hatsari, shi daidai ne, ba haramun ba ne. Kin taba fitowa kin yi kira ga mata su daina wannan yawace yawacen na banza, su daina maɗigo da yawon zinace zinace, ko kawai auren ne shine kadai mai laifi a doron duniya nan, shine yake da tarin ƙalubale, shine abin da bai dace mata su zauna su yi shi ba? Duk da ban ga laifinki ba, kin ce wani kamar ma tabbataccen al'amari ne wanda aka gaya miki menene daɗin auren, duk gashi nan ba wani daɗi. Ba na ƙalubalantan ki. Akwai wasu wawayen mata daga cikin mata wanda suke sukan aure, wanda bata taɓa fitowa ta faɗi alkhairin da aure ya bata ba. Da yawan mu a cikin aure babu abin da ba mu samu na alkhairi ba, amma ba mu taɓa fitowa mun faɗa ba, saboda mu a tunanin mu idan muka fito muka faɗa, kusan a halayyar ɗan adam ne, duk wani abu na alheri yana ƙoƙarin ɓoyewa, saboda idan ya bayyana yana ganin wani zai zo ya ƙwace masa, wani zai ci wannan alkhairi. Da wuya mata su zauna mutum 100 su ringa bayyana dukkan irin alkhairin da ta samu daga gidan aure, wallahi ba za ta fito ta bayyana ba. Da wannan daman kuka samu kuka ɗauka kuke ƙara sukan auren, kuke cin mutuncin auren. Kawai auren kuke suka, ba kwa iya sukan harkan banza da wofi. To wannan ya zama dole mu ma mu fito muna faɗan maganganu da yawa. Aure ya mana sutura, ba abun da bai ba mu ba, amma idan mata sun zauna wannan tunanin su kenan. Ya ke uwa, don ke uwa ce a gobe, in ma baki zama a yau ba, kar ki manta wannan abubuwan da kuke faɗi gobe zai muku tasiri, domin ba za ki so ki haifi yarki ta shekara 40 tana zaune a gida ba mijin aure ba, a tana cikin halin lafiya da kwanciyar hankali. Wa'annan maganganun su suka yi mata tasiri a ka, saboda tun kina ƙuruciya kike ma abin da kika zauna kina faɗa kuma tana ji. Sai kuma maganan girki da kika ce wasu mazan suna aure ne don mace ta musu bauta, ta musu renon yara, ta dafa musu abinci, bula bula. Me a cikin girki? Da a yau wasu ma ba sa iya ba ma 'ya'yansu abinci, saboda sun ɗauki girki a wani da wani abu mai faɗi, sun ɗauki girki a wani matsayin wata masifa, wata aba ce wata yau ta tsare musu gaba. Da yawa sai ka ji ana ce wallahi ba ta yi girki ba, zan fita in sayi abinci, saboda kun sa musu ganda da tsanar wannan abun. Shin abin da ka haifa don ka tarbiyyantar da shi, ka rene shi, kana gani ka taimaki mijin ne? Wannan shine tunaninmu. Ito idan wannan shine tunaninmu, dodadden tunani ne. Ku mata wallahi ku sani, duk wacce kuka fitar a gidan mijinta akan maganan tsegumin tsukan aure da zagin aure, wallahi kuna da kamisho a wurin Allah. Duk wacce baku bata dama kun bata zarafi ba, saboda rayuwa sa'a ce, kun dode sa'ata, kun dode tunaninta saboda irin tunaninku, wannan ba daidai ba ne. Da yawa wannan daman da ta samu ta yi wannan magana, a wurin mata ta samu wannan daman. Da yawa mu duk abin da muka samu a gidan aure, da zaran saɓani ya zo na ba daidai ba, za mu tura wannan ni'ima kuma ba za mu taɓa kawo shi ba duniya mu faɗa ga abin da aure ya mana. Wannan ba daidai ba ne. Wallahi wallahi duk wadda ta yadda tarbiyyar wata ta dalilinta ya lalace, ta faɗa muganyen halaye, wallahi Allah ba zai batta ba. Wannan abun yana ƙara ƙulle min kai, wallahi yana ɗaure min kai fiye da tunanin mutane, saboda mu mata mu muke zama mu yi irin wa'annan abubuwa na fa ba daidai ba ne. Wallahi aure yana da matuƙar muhimmanci, ki gane cewa ibada kike yi. Wallahi aure yana neman wanda yake neman sa, aure yana son wanda yake son sa. Idan har zaki je gidan miji baki gane ibada kike yi ba, ki ta shirme kina ta hauka, to kar ki yi aure. Kuma kada ku ɗauka yau don kun ga mace yar uwarku ta hau jirgi tana kafafa tana komai, na da lokaci. Ki tambaye ta a shiga jirgin ta je wannan ƙasar da ta je wannan ƙasar, ba ta da ƙalubale, ba ta taɓa fuskantar ƙalubale ba? Kuma ki tambaye ta, shin tana wannan hotel ɗin, gobe tana wannan location ɗin, ba ta taɓa fuskantar ƙalubale ba? Ki tambaye ta. Ina so ki tambaye ta. So ba fa gidan aure ne kaɗai ba, duk inda kuka gani wanda suka shaki iskan yancin suke jin duniya tana kai musu, wallahi ku tambaye su, sun ma fi ku tarin ƙalubale. Ni ban ga laifin ga wanda ya tsare matarsa ya kula da ita ba, ni ban ga laifinsa ba. Kuna suka dama ko me a rayuwa, yau da daɗi da ba gobe babu daɗi. Ko me kake yi a duniya zaka iya fuskantar ƙalubale, yau ka ji daɗi, Gobe ba daɗi. Kowa ya san da wannan kuma ya kwana da wannan shirin. So wallahi mata, kun taimaka wurin lalata wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Mu yi ta ƙoƙari fa, mu yi ta ƙoƙari. Su mazan sukan yi haidin su haɗe wasu abubuwa ba don ba sa fuskantar matsala ba ne, amma mu yanda muke zuwa mu baje wannan abun, tasiri yake yi akan 'ya'yanmu. Idan yau zaki zauna kuka, ki ɓoye dukkan alkhairin da kika samu da ni'ima, ki ringa bayyana rashin jin daɗin, to haka za a rayu. Kuma wallahi zaka hana aure, zaka hana ibada, amma baka isa ka kulle kofofin barna, kofofin zina da ta zubar da asha ba. Baka isa ka kulle wannan kofofin ba. To mutum ya san me yake yi, maganan Allah kenan. Idan har kika zama sila, yau wata ta fita ta dalilinki ta lalace, wallahi ke ce sila. Sai mun gyara, mu gyara ɗabi'unmu, mu ringa sanin zantuttukan da suke fita daga bakinmu. Idan zance zai fita daga bakinki, ki taɓarin zance, ba kya daidaita kanki wurin maganganu, wallahi zaki jefa wasu a cikin haɗari wanda ke kuma gobe Allah ba zai barki ba. Mun yadda da aure, aure ibada ne. Da aka ce ka yi azumi, sai ka wuni da yunwa, sai ka yi zaman kishin ruwa domin falalarta. Da aka ce ka yi sallah kana cikin jin daɗin bacci, sai ka motsa gabanka, ka tashi ka yi alwala. Dukkan wani abu da aka ce ka yi na lada akwai ƙalubale. To ba shi kaɗai ba, har a aikin banzan, ko ɓarawo ne ce sata ma ba baya ba, domin idan za ka yi, za ka shirya ne, ko ka dawo da rai ko babu rai, ko ka dawo da duka da jifa. Haka dukkan wani aikin banza ki tsani. Kar ki ɗauka wai aure ne kawai mai tattare da tarin matsaloli, kuma ni ban ma gan shi ba, domin shi rayuwa wallahi duk yanda ka ɗauke shi haka zai ɗauke ka. Allah ya ba mu dacewa. Don girman Allah mu yi ƙoƙari muna gyarawa wa'innan abubuwan. Wa'innan matan da kuke gani suke fitowa, billahi lazi sun fi bandit haɗari, sun fi Boko Haram haɗari, domin muna sa rai akwai lokacin da Allah zai kawo mana ƙarshen sa. Wannan abu kuma sai ya yi tasiri cikin 'ya'yanku da jikokinku. Wannan yaƙin da kuka ɗauke shi ƙaramin yaki, wallahi za ku sha mamaki. Allah ya sa mu dace.